Alhaji Hamisu Ibrahim mutumin Nijar ne, kuma wallahi zan faɗa bi kulle saraha, abin da muke yi na da'awan nan, idan na ce wa mutane kaso 70% na gudunmuwar da muke samu, abin da ke zuwa daga mutanen Nijar ya fi yawa. Don haka mu ba abin da za mu yi wa mutanen Nijar sai dai mu musu addu'a da fatan alheri. Sannan a binciken da ne a ƙasashen duniya, mafi yawanci inda Hausawa suke, za ka ga wanda suke jagorantar wajen yadda za a taimaka ma addini, za ka ga mutanen Nijar ɗin ne. Wasu ma abin da suke yi ma abin da muke yi na da'awa ba ma sa so mu faɗa. Wasu ma abin da muke yi su sun ɗora wa kansu bibiyar abin da ya shafi mutuncinmu ta ɓangaren su, gudunmuwar da za su ba da bai ma shafi ita mu'assasar ba. Su ko menene ake da shi na matsala wanda ya shafe mu na rayuwa, su za su bibi wannan abin, kuma mutanen Nijar ne. Saboda haka gaskiyar magana, muna fatan alheri ga mutanen Nijar wajen yadda Allah ya ba su dukiya suke amfani da ita wajen aikin addini. Da mafi yawancin mutanenmu suna kwatanta haka, to da ba mu da buƙatar sai su sun kawo mana ɗaukin. Mu dai mutanenmu ka bar su, allazi jama'a malan wa addada. Mutane za su tara kuɗi, za su yi lissafi, za su yi manyan gidaje da manya-manyan motoci, sun dai ƙware wajen. Ina faɗa fa ba duka ba fa, amma suwa suka fiya. Yanzu ba mun zo mun ba da labari ba, kwanan nan wani ya zo ya maɗan shi babdi, aka kashe masa wajen miliyan 40. Kuma in ka bincika za ka ga ya mawaƙin da ya ji ya yi waƙa kawai, abin da aka ɗauka wajen miliyan 20 aka ɗauka aka bashi. Amma in ka bibiya za ka ga watakila bai taɓa ɗaukar ko sisi ya kashe wa addini ba. Ko wani zai bayar, sai dai irin Allah gana kaɗan nan dai, ba yadda za a yi, haka ake yi. To da haka mutanen Nijar, muna muku addu'a da fatan alheri. Shi yasa ko ga da zaɓe ɗin nan ya zo, kullum sai mun ja hankali a yi addu'a, domin duk wanda ya san yadda ya kamata ya san cewa duk abin da ya taɓa Nijar ya taɓa Najeriya, ko ba gaskiya ba? Sau da haka muna muku addu'a da fatan alheri. Allah ya ba ku shugabanni na gari, Allah kuma ya zaunar da ku lafiya, Allah ya ƙara wa ƙasar Nijar arziki da mutane masu zuciya wajen taimaka ma addini. A yanzu ba ga ɗaya daga cikinsu ba, mutumin Nijar ne, kwantena ta littafi ya bamu fa, kwantena ta littafi ya ɗauko ya bamu. Shekara wajen 28 yana tara littattafan, kuma shi ma ɗalibin karatu ne, ya san ƙimar littafin. Amma lokacin da ya ga mun bayyana a saha ta karatu, ya ce buƙatuwar mu zuwa ga littattafan ya fi buƙatuwar shi, ya ɗauki kwantena guda ta littafi ya ce ya ba mu shi, ya haƙura. So kaga mu ba abin da za mu yi sai dai mu musu addu'a. Da haka muna fatan alheri da addu'a ga mutanen Nijar. Da haka duk wani mutum da yake Nijar, akwai wani bawan Allah sunansa Alhaji Muktar, ba zan ƙarasa ɗayan ba don kada watakila mutane su gane. Kwanaki ya tuntuɓi Malam Ahmad Tijjani Yusuf cewa muna da organization, ya ji in ka ji kuɗaɗen da ya turo mana sai ka sha mamaki, kusan naira miliyan 1 yasa aka turo mana, kuma daga Nijar. To kaga mu kaga sai dai mu addu'a. Saboda haka duk wanda zai ba da gudunmawa yana Nijar, in kuma ya ba da gudunmawan, to ya tabbatar da saƙon zai zo. Akwai shi ɗan uwa Alhaji Hamisu Ibrahim, wannan ita ce namban wayansa, 96973066. Kuma mun je Nijar ɗin nan, mun yi wajen kwana kusan 20, kusan 30 mun yi a cikin Yamai, sannan mun zo cikin garin Gaya. Dukkan karamcin da ake wa ɗan adam a duniya mutanen nan sun mana. Saboda haka mu tsakaninmu da mutanen Nijar addu'a ne da fatan alheri. Allah ka zaunar da ƙasar su lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya.